Rahman Rahim. Lokaci yayi, lokaci yayi. Halimatu Sadiya, mu je gurin Sadiya. Ana kiran Sadiya, tana zuwa. Sadiya, lokaci yayi. G Fresh Alamin TV. Ladies and gentlemen, this is the greatest award daga ƙasar USA, California. Lokaci yayi. Ina fata masoya na duniya ga baki ɗaya, G Fresh Alamin, za su fara ce mun congratulation, congratulation. In ji kun ce congratulation G Fresh Alamin, one of the northern hip hop rapper da na gagara. Su kuma makiya, to ya kasuwa? Yaro na Kaduna, to ya kasuwa? Kalanzir kake ko Diesel, ya kasuwa? To na gode Allah, na gode Allah. Ana nan ana taɓata mu, amma muna ta ƙara ci gaba. Ana nan ana ta ɓata mu, ana ta ƙoƙarin ɓata mu, ana cewa G Fresh Alamin kayya kayya, marketer ne, wane ne, menene, ba shi da girman kai shi, ko da ko mai ko a ina za ka iya ganin shi yana magana da kowa, ba girman kai kaza, bai san me artist ba, wane ne, wane ne. Gashi nan dai, gashi nan. Yauwa, wannan channel ne wanda na buɗe shi da hannuna, wanda kuka fi sani da Kundin Shahara. Yes, wannan channel din yanzu ya wuce subscribers 100,000, ya kai subscribers wajen 150,000, wanda ƙanina ne yake handling din wannan channel din. Yauwa, kowa ya san wannan babban channel ne wanda ni ne nan na buɗe shi. Za ku ga duk tsofaffin waƙoƙinmu irin su Kano to California, waƙa ku zo mu rero, jama'ar Najeriya ku buɗe kunnuwa, duk za ku ga suna kan wannan channel din. To Allah ya ƙara annabi daraja, kuma happy Maulud to all the entire Muslims worldwide. You know, we're the best, the whole in the damn forever, y'all. We're the best, we're the best, we're the best. So, su Yaro na Kaduna, ana nan ana ta shiga da kudindini, ana gulma, ana ta wane ne, wane ne. Wannan ba maganar Instagram bane ba, this is duniya. Wannan duniya ce ga baki daya, wanda nake encouraging ni duk duniya, duk masoya, duk ƙananan mawaka. Abinda da yake ban haushi da su irin mawaka irin mu, 'cause ni ina cikin list ɗin manyan mawaka na hip hop a duk duniyar arewa. Ko mutum yana so ko baya so, ni ina cikin mutum uku ko mutum biyu, ko in ce ma ni. Yes, this is hip hop culture, you know what it is, man. So gwanda masu Diesel yake ko Kalanzir, shi gwanda na ga ya dan fara wani cypher, super story ne ko menene. To shi dai ma gwanda shi, amma Yaro na Kaduna ai basira ta toshe, an koma wai yama yama waƙar siriri ya koma dan luguti, siriri siriri ya koma dan luguti, siriri ya koma dan luguti, siriri ya koma dan luguti. Da irin wannan waƙan zaka samu wannan? Lallai kana da aiki. Da irin wannan waƙan zaka samu subscribers ɗin da zaka samu irin wannan? To ya kasuwa? Yauwa, daga kai har daga Yaro na Kaduna har kaninsa, wannan ƙaramin yaron da ban san sunan shi ba, duk kuna beef ina, kuna munafurci a kaina, duk ba abin da ban sani ba. So ni duk cikin ku, har Kalanzir din, ya fito ya nuna min irin wannan a cikin ku. Waye a gidansu suke da wannan a gidansu? Wannan abin ya fi naira miliyan 100 daraja. This is the award, as you already know. Ba na son faɗa muku turanci don turancin ku bai ƙarfi ba, turancin ku bai ƙarfi ba, shi sa nake bin ku a hankali. So zan yi amfani da wannan damar saboda ni babu baƙin ciki a rayuwata. Wannan award ɗin da muka samu daga USA, wanda duk tsofaffin videos ɗinmu suna kai, duk kowa ya subscribing. Kuma na buɗe sabon channel wanda kuka sani, wanda duk sababbin waƙoƙin mu gaskiya akan wannan sabon channel ɗin suke, na G Fresh Alamin TV. Wato wannan channel ɗin na G Fresh Alamin TV, a kansa duk wa sababbin waƙoƙin mu suke, ba wai akan Kundin Shahara ba. Kuma Kundin Shahara su tsofaffin waƙoƙin mu ne wanda ni na fara buɗe wannan channel ɗin da hannuna. To saboda haka zan ƙara wa masoya, zan ƙara wa ƙananan mawaƙa da waɗanda suka iya, saboda akwai 'yan matanmu na Hausa Fulani wanda zaka ga wasu sun iya girki, wasu sun iya modeling, wasu sun iya catering, wasu sun iya. Dan Allah dan Annabi, kowa ya buɗe channel.
Kowa ya buɗe YouTube channel. Amerikawa nan sun gama kowa gata, maganan gaskiya kenan. Yau kun san mu mutanen ba su iya komai ba, sai surutu, sai surutu, sai cin tuwo, sai ƙaro aure, sai sakin aure, yauwa, sai gulma, sai ƙananan maganganu, yauwa, sai sakin aure, sai wulaƙanta mata, sai wulaƙanta mutane, sai rena mutane, sai wancan bai samu kaza ba, sai baƙin ciki, sai in na ɗaga wannan kafa wannan zai samu kaza. So Turawan nan sun gama kowa komai, Allah ya yarda da su. Shi sa za ga ana ta cewa Allah ya tsine wa, za ka ji malamanmu na zaure suna "Allah ya tsine wa Amerika, Allah ya tsine wa tarwatsa Amerika." Amerika ko sai ƙara ƙarfi take, saboda Amerika ba sa baƙin ciki. Duk waɗannan, wannan YouTube ɗin yanzu da nake gaya maka magana, ya fi a ce ka je ka yi jari da naira miliyan 1, inda ka iya wani abu da yake da alaƙa da social media, because duk duniya yanzu business ɗin da ya danganci duniya yana social media, duk duniya. In kin dan iya dan girki, kin san ke kin discovering in talent ɗinki a matsayin ki na sister ta da zan yi encouraging ɗinki ko girlfriend ɗita, eh, ni G Fresh Alamin, ki dan samu wani guri a cikin gidanku kamar studio studio haka, a sati kike uploading din girki, ko irin su dan wake ne, abincin gargajiya, ka gane, ko irin su dan malele, ka gane, ki dinga dafawa, kina shishirya abincin. Ki samu da waya ma za ki iya editing, za a yi miki editing, ko ba ki kashe ko sisi ba, za ka iya editing din abinda za ka dinga uploading. Wance TV, wance wane TV, G Fresh Alamin TV, Shafi'u.